Fargaba da tsoron shigowar cutar Ebola a Najeriya ya sa hukumar kula da filayen jirgin sama ta Najeriya FAAN ƙara tsaurara matakan kariya a dukkan filayen jiragen sama na ƙasa da ƙasa domin daƙile yiwuwar shigowa ko yaɗuwar cutar. Kamar yadda jaridar Punch ta rawaito, hukumar ta ayyana hakan ne cikin wata sanarwa da daraktan hulɗa da jama'a Henry Agbebire ya fitar ranar Laraba. FAAN ta ce tana aiki tare da hukumomin kula da lafiyar tashoshin jiragen ruwa da filayen jiragen sama da kuma hukumar yaƙi da cututtuka ta Najeriya NCDC domin ƙarfafa sa ido kan matafiya, musamman waɗanda ke shigowa daga yankunan da ake fuskantar barazanar cutar Ebola. Hukumar ta ce ana gudanar da binciken lafiyar matafiya domin gano duk wata alamar cutar, tare da jaddada cewa duk wanda ake zargi da kamuwa da ita za a killace shi domin ci gaba da bincike bisa ka'idojin lafiya na duniya. FAAN ta kuma bayyana cewa an ƙara horas da ma'aikata tare da inganta tsarin gaggawa domin tabbatar da ɗaukar matakin da ya dace idan buƙatar hakan ta taso. Sai dai hukumar ta jaddada cewa kawo yanzu babu wani tabbataccen rahoton ɓullar cutar Ebola a Najeriya. Tana mai kira ga matafiya da su kwantar da hankalinsu tare da bin dukkan matakan binciken lafiya a filayen jiragen sama. Tuni dai hukumar lafiya ta duniya WHO ta ayyana cutar a matsayin barazanar lafiya ta gaggawa a duniya bayan sama da mutum 131 sun mutu a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. DW Hausa, Fatima Aminu Dabo.
DW Hausa, Hausa, Hausa.